الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، اللهم ويا مفهم سليمان فهمنا. Bayan mun gode ma Ubangijinmu Allah jalla wa'ala, sarki mai kowa mai komai, wannan da ya rayar da mu bayan ya kashe mu kuma ya ba mu lafiya, muna gode mai. Sa'annan muka yi salati da manzon siranmu Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da iyalan gidansa duka baki ɗaya. Bayan haka muna komawa da lamarinmu zuwa ga Ubangijinmu Allah jalla wa'ala, gare shi muka wayi gari kuma gare shi kuma za mu maraita, kuma gare shi ne matattara yake. To, yan waye, bayan haka muna gaishe ku kuma gaisuwa na musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kowanku ya tashi lafiya, muna fatan yadda muke lafiya haka kuma kuke lafiya. Ubangijinmu Allah ya kara mana lafiya, Allah ya kara mana godiyansa. Allah ya sa mu cikin bayi masu gode ma Allah, ya sa mu cikin bayi masu komawa zuwa ga Allah. Yan waye, to gari ya waye. A daidai wannan lokaci da mu muka tashi, wasu war haka ba su da lafiya, wasu war haka kuma suna nan kan hanyar kushewa za a aje a bisa su. Wasu war haka suna kwance kan gadon rashin lafiya. Yar uwa, idan ke kin samu kanki gari ya waye ki, ki ce alhamdulillah, gode ma Allah ala kulli hali. Cikin kowane hali da kika samu kanki yar uwa, ki ce ma Allah na gode. Domin masu gode ma Allah, Allah na kara su ne. La in shakartum la azidannakum. Allah ce idan kuka gode mini na kara muku. Shi sa lafiya ma yar uwa, alhamdulillah, abin godewa ma Allah ne. Kin tashi lafiya ko da baki da komi, ki ce Allah na gode tunda war haka bani da lafiya, nike da ina da lafiya. Na gode a daidai lokacin ga wasu kuma ba su da lafiya. Waɗanda ba su da lafiya kuma su masu gode ma Allah da cikin kowane hali suke, domin saboda duk wani halin da kake ciki kana ga kaman wani nashi ya fi naka. Wani nashi ya fi naka. Shi sa a lokacin kuma da kai kuma za ka kalli wanda ka fi shi, kai kuma ka gode ma Allah. A cikin ibada abin da Allah ke son mu da shi kenan. Allah na son bayinsa masu gode mai cikin ibada, wai ka kalli wanda shi ya fi ka domin ka yi gudu, ka yi munafasa, ka bi shi. Cikin bautan Allah, cikin kusanta da Allah, kowane lokaci kana duba ne, wa ya fi ni bautan Allah, wace ce ta fi ni kusanta da Allah, wace ce ta fi ni ambatan Allah, wace ce ta fi ni yin sadaka, wace ce ta fi ni yin alhairi. She ki yi ƙoƙari ke ma ki bita. Amma idan an zo cikin rayuwa na duniya, she ki duba wani ma na fi. Ni ma na fi wacce, ko duk yanda aka yi na fi wacce, duk yanda ake na fi wacce, na fi wani. To she ki samu kwanciya it'imnani a cikin rayuwanki, ki samu ma zuciyanki kwanciyan hankali kamar ke ma alhamdulillah kin fi wani. Shi sa yan uwaye mu gode ma Allah, mu zamo masu godiyan Allah, mu zamo masu tunawa da Allah, mu zamo masu yadda da irin hukuncin da Allah ya yi mana. Mun samu sauƙi a cikin rayuwarmu, mun samu jin daɗi a cikin rayuwarmu. Wai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tashi za shi ganawa da Ubangiji, kamar yadda muka san Annabi Musa shi kowane lokaci shi kalimullah ne, Yana magana da Allah, Allah yana magana da shi. Bayan ya tashi za shi, sai ya hadu da wani bawan Allah. Sai bawan ya ce mai, Annabi Musa, ina za ka? Ce za ni gana da Allah. Ya ce ina da sako zan baka, in ka je ka gaya ma Allah. Sai ya ce wani irin sako ne kake da shi za ka bani? Sai ya ce mishi kaman to, saƙon da nike da shi in baka nin ka je ka gaya ma Allah, talauci ya ishe ni, ban san yadda zan yi ba, talauci ya min kakatutu, ka roki mini Ubangiji ya so Allah ya yi mini sauƙi ya azurta ni. Bayan ya yi gaba kuma sai hadu da wani bawan Allah, ya ce Annabi Musa, ina za ka? Ce za ni in gana da Allah. Ya ce shi ma ina da sako da zan baka, in ka je ka gaya ma Allah, kamar arzikin nan ya min yawa, ni'imomi sun min yawa, ya rage. Allahu Akbar. Da Annabi Musa ya je ya gana da Allah, sai Annabi Musa ya yi mantuwa, bai gaya ma, har zai juya sallah ce to Annabi Musa, ai an baka sako ka bani. Sannan Musa ya tuna ya ce haka nan ne. Sai ya ce to ga saƙon da wayannan bayi biyu suka faɗi. Kuma kun gani ko, ashe duk wanda zaka gaya ma abu ko duk wanda zaka nemi taimako wurin abu duka, Allah shi yana kusa da kai ma fiye ga shi. Yasa su sako suka ba Annabi Musa fa, amma to Allah yana sane da duk abin da suke faɗi kamin masu Annabi Musa ya kai wurin. Sai Allah ce to wanda ya ce maka kaman wai talauci ya mai yawa nan, ka gaya mai ya bar hasada, in ya bar hasada ya yi arziki. Yawan hasada, yawan rashin godiyan Allah kuma shi ke kawo ma mutum hasada. Idan mutum bai yadda da irin hukuncin da Allah ya yi mishi ba, to shi ya zamo mai hasada. In mutum bai yadda da matsayin da Allah ya aje shi ba, ya zama mai hasada. Don kullum ya ta duban wanda ke gaba da shi ne, ya ta duban me yasa, me yasa, me yasa ita ta samu, me yasa shi ya samu, ai ni da ya kamata, me yasa ita ta samu, me yasa aka bata, ai na fita personality ko na fita kaza, na fita kaza. To wannan rabo na Allah kuma shi Allah yutihi man yasha, wanda ya ga dama yake ba. Bayan haka shi Allah ce shi kuma na biyu da ya ce arziki ya mai yawa, ka gaya mishi na ce kaman ya bar gode min, ya bar gode mini, to lokacin kuma niman shi ya rage. Wan kuma yana karantar da mu ashe yawan gode ma Allah yana kara ma mutum ni'ima ne. Yasa yan uwaye, tunasarwa na shimfida na kamin mu yi karatu yau, mu zamo masu yawan godiya ma Allah. Zama mai gode ma Allah, alhamdulillah ala kulli hal. Duk abin da Allah ya baki duka ki gode, duk abin da kika samu ki gode, duk abin da yadda kika samu kanki duka ki gode ma Allah cikin kowane hali, domin saboda duk yanda kike duka akwai wanda kika fi, duk yanda kike akwai wanda kika fi. Ciwo kike akwai wanda ciwon shi ya fi naki, arziki ne, talauci na akwai wanda talaucin shi ya fi naki, haka kuma arziki mana akwai wanda ya fi naki. Saboda shi abin da nake tunasar da kaina da safin ga yan uwaye na, mu zamo masu yawan gode ma Allah cikin kowane hali muka tashi muka samu kanmu. Bayan haka tunatarwa na na biyu shine an yi muna magana, an muna zance game da batun bauyan Allah nan da ba ta da lafiya, ta zo mana da kara, mun ji muryanta, ta yi magana tana neman taimako mu taimaka mata. Yan uwaye, mu taimaka ma wannan bauyan Allah.